ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajj, a yau za mu tashi a kan aya ta 5 cikin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai tambayoyi kaɗan da za mu ansa. Akwai wanda ya rubuto yana batun gabatarwar da muka yi yayin buɗe wannan tafsiri da bayanin irin yadda magabata suke himmatuwa ƙwarai da gaske a cikin wannan wata mai albarka wajen karatun Alƙur'ani, wajen yawaita karatun Alƙur'ani. To yana maganar cewa a shi da ire-irensa wanda suke karantarwa a makarantun Islamiyya, suna karantar da Alƙur'ani a Islamiyya, suna zuwa sauraron tafsiri, sannan kuma suna zuwa su ɗauki karatu na littafin tafsiri, kasancewarsu ɗalibai. To duk lokutan nasu suna tafiya ne akan waɗannan abubuwa, ta yadda ba za su samu cikakken lokaci domin kwatanta irin abin da aka ambaci cewa magabata na ƙwarai suna yawaita yi na sauke Alƙur'ani da sake sauke shi da nanata shi a cikin wannan wata mai albarka. Sannan yake maganar cewa a kasancewarsu yanzu suka fara cikin harkar ilimi, ba za su iya, wato saurin karatu zai hana su tadabburi, wato tsayawa su fahimci abin da suke karantawa. To dai yana neman shawara game da wannan. To wannan babu bambanci tsakaninka da abin da muka ambata magabata suna yi na himmatuwa da Alƙur'ani. Kai ma duk abubuwan da ka faɗa himmatuwan ne da Alƙur'ani. Da kana maganar kana karantar da yara Alƙur'ani, kana zuwa kana jin sauraron Alƙur'ani, kana kaza da Alƙur'ani, duk maganar taka kan Alƙur'ani, Alƙur'ani kake ta yi. To kuma daman shine abin da muka faɗa cewa wannan watan Alƙur'ani ne. Ba wai lalle lalle cewa sai ka sauke ba, abin da dai ake so ya zanto alaƙar ka da Alƙur'ani ta ƙara ƙarfi, ta ƙara yawa. Wasu abubuwan naka da kake yi wanda ba su da alaƙa da Alƙur'ani ka rage su bakin gwargwado, sai abin da ya zama babu ba makawa, ya zama larura. Amma dai ka ba wa Alƙur'ani mahimmanci ƙwarai da gaske a wannan wata. To abin da ya shafi mudarasarsa, wato bitarsa da saurarensa da sauraron tafsirinsa, wannan duk yana daga cikin himmatuwa da Alƙur'ani. Saboda haka ka karanta a cikin nutsuwar da zaka iya fahimtar abin da kake karantawa, zaka iya tadabburi cikin ayoyin da kake karantawa. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma insha Allahu ba za ka rasa samun abin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba mu waɗanda suka damu da Alƙur'ani cikin wannan wata na lada ba. Sai kuma wanda yake tambaya a kama da lokacin sallar la'asar, cewa shin za a yi amfani ne da inuwa ko kuma kalanda ko kuma lokutan agogo. To da lokacin agogo da na kalanda duk abu ɗaya ne. Su ma agogon kalandar ce aka shigar da ita a cikin agogo, kamar wanda suke amfani da agogo na alfijir. Wannan kalanda ce ta Ummul Qura, kalandar Ummul Qura ita ce suke amfani da ita ya sani na wajen tantance lokutan sallah a cikin wannan agogo nasu. To al'aslu kamar da aka sani a da can babu agogo a gurin musulmi. Abinda ake gwada lokuta da shi shine wato tafiyar rana da abin nan fitowarta da Wato bayyana ta har zuwa faduwarta. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Saboda haka fitowarta da tafiyarta a sararin samaniya, waɗansu suke kiyastawa su iya fitar da lokuta cewa lokacin azahar yayi ko zawali yayi, lokacin la'asar yayi ko magariba da sauran lokutan sallah. Kuma daga baya aka samu ake fitar da kalanda wacce take kunshe da bayanin lokutan sallah. Kalanda ana gina ta ne akan ilmul hay'a, shine ilmul falak. Ilmul falak ɗaya daga cikin ilimin mutane masu asali masu kuma nagarta ƙwarai da gaske. Alƙur'ani a musulunci ya zo ya samu Larabawa suna daga cikin al'ummomin da suka ƙware a cikin harkar sanin abin da ya shafi falak, abin da ya shafi lissafi da taurari da sauransu. Da haka Alƙur'ani da ya zo ko musulunci da ya zo ya tabbatar da wannan ilimin, kuma ilimi ne wanda yana da dukka ƙwarai da gaske. Wato al'amuransa suna tafiya bisa tsari mai kyau da inganci. Da hatta kai Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin maganganunsa a Majmu'ul Fatawa yake cewa da wahala ka samu cewa masana ilimin falaki sun yi ittifaki akan wani abu kuma ya zanto ba haka ba. Da wuya su yi ittifaki akan abu kaza zai wakana kuma kaga abin bai wakana a haka ba, saboda lissafi ne. Ke cewa kamar ka san yau Talata, gobe Laraba, jibi Alhamis, kaga wani abu ne wanda ba a kuskurewa a nan. Ka san cewa yau Talata, in ka san yau Talata to automatically ka san cewa gobe zai zama Laraba. In ka san gobe Laraba to ka san gobe jibi Alhamis. Saboda ka babu maganar kuskure a nan, sai dai in ka manta yau wacce rana shine zaka kuskure wajen tantance ranar da za ta biyo da za ta zo gaba. Don haka wannan baya cikin ilimin gaibi, ilimi ne wanda yake mai asali ƙwarai da gaske. Ƙur'ani ya tabbatar da shi. Saboda haka in ya zanto an samu ƙwararru waɗanda suka iya suka fitar da waɗannan lokuta, ana iya dogaro da su. Za mu ga hatta a haramaini, Makka da Madina, za mu ga cewa kiran sallarsu suna amfani da taƙwim ɗin ne. Za ka ga cewa in an kiran sallar magariba, za ga sun rubuta maka sanda za a yi isha'i, za su rubuta maka sanda za a yi alfijir. Lokacin bai yi ba amma gashi nan a rubuce kana gani, kuma lokacin ya za su kira sallah. Wani abu ne da duka malamansu sun yi ittifaki akan wannan. Illa iyaka dai kawai kalanda da za a amfani da ita ya zanto ta fito daga waɗanda suke ƙwararru ne a cikin ilimin. Ba kowace kalanda ba, wasu za su zanto kawai kasuwanci ne, ba su san kan abin ba, amma akwai waɗanda sun ƙware akan wannan lissafi. Saboda haka in aka samu irin wannan ana iya dogaro da shi, yafi sauƙi akan ka cewa ladanai duk sanda za su kira sallah sai sun je sun yi aune-aunen inuwa. Wannan yana da wahala, ba kowa ne zai iya tantance lokaci da wannan ba. Saboda haka sai ya amfani da kalanda, wannan kalandar da aka ƙayyade lokutan sallah a jikinta, sai amfani da ita wajen kiran sallah. In yi haka insha Allah abin da sauƙi a ciki. Wannan yana tambaya ne akan umarni da ya zo a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Talaq game da kafa shaida yayin saki ko kuma kome. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Suratul Talaq ya yi wannan magana, shine yake tambaya akan cewa shin wannan sakin, wannan shaidu da za a kafa na adalai a matsayin wajibi ne ko ba wajibi ba ne, kuma meye hukuncin saki da aka yi ba tare da kafa shaida ba, ko kuma koman da aka yi ba tare da kafa shaida ba, sannan da kuma sakin mace bayan ta yi tsarki ko mijinta ya kusance ta, shin sakin ya tabbata ko bai tabbata ba? Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maganar kafa shaida lokacin sakin mata ko kuma dawo da su a cikin Suratul Talaq: wa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf wa ashhidu dhawai 'adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Allah ce idan suka kusa cika Kwanakin iddarsu, wato bayan mutum ya saki matarsa in ta kusa cika kwanakin iddarta, shine balagna ajalahunna, suka kusa cika kwanakin iddarsu, fa amsikuhunna bi ma'ruf, to ku riƙe su ta hanyar da ta dace. Wato in za ku riƙe su a matsayin matanku, ku riƙe su ta hanyar da ta dace. Aw fariquhunna bi ma'ruf, ko ku rabu da su ta hanyar da ta dace. Yayin da mutum ya yi wa matarsa saki ɗaya ko saki biyu, wato saki na ɗaya ko saki na biyu, matuƙar bata gama idda ba tana nan a matsayin matarsa, tana nan a matsayin matarsa har sai lokacin da ta gama idda. Don haka idan yana ga zai dawo da ita, to zai iya dawo da ita a cikin wannan lokaci. Shine fa amsikuhunna, wato ka dawo da ita a matsayin matarka, ko kuma ya barta ta ƙara shi iddata. In ta gama iddata shikenan ta fita daga ƙarƙashinsa, igiyar aurensu ta tsinke gaba ɗaya. Shine au fariquhunna ɗin, ku ƙyale su su gama iddarsu ta hanyar da ta dace ba tare da cutarwa ko tsangwama ba. To sai Allah ya ce wa ashidu zawai adlin minkum, ku kafa shaidu biyu adalai daga cikin ku. Anan wasu daga cikin malamai sun tafi akan wajabcin kafa shaidu, cewa kafa shaida lokacin da za a yi saki ko lokacin da za a yi komai wajibi ne. Akwai kaɗan daga cikin malamai, akwai riwaya daga Imamu Ahmad da kuma Imamu Shafi'i, riwaya ce daga cikin maganganunsu yake cewa wajibi ne. Akwai athar a cikin Sunan Abi Dawud na Imran ibn Husayn, lokacin da wani yake tambayarsa cewa ya saki matarsa ba tare da shaida ba, sannan ya dawo da ita ta hanyar kusantar ta ba tare da shaida ba. Shi ne sai ya ce da shi, ka yi saki ba bisa sunna ba, ka yi komai ba bisa sunna ba, kada ka saki. To wannan ya sa wasu daga cikin malamai suka tafi akan wajabcin haka, amma mafiya yawancin malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne ba wajibi ba. Wato abu ne mai kyau mutum ya dawo da matarsa, ya saki matarsa ya kafa shaida, ko in zai dawo da ita ya kafa shaida domin kaucewa rikici da rigingimu, domin yana iya yin, wato yana iya sakinta ya zanto ba shaida, kuma daga baya ce shi bai saki ba, ita kuma ta ce ya sake ta, a samu husuma a nan, ko kuma ya dawo da ita daga baya a riƙa ganin kamar bai dawo da ita ba, lokacin iddata in ya ƙare a ce ai bai dawo da ita ba har ta gama iddata, to ya kafa shaida lokacin dawo da ita. To suka ce mustahabbi ne yin haka, amma ba wajibi ba. Daidai yake da kafa shaida idan an yi ciniki da Allah ce wa ashidu idza tabaya'tum, idan kun yi ciniki to ku kafa shaida, idan kun yi ciniki a tsakaninku ku kafa shaida. Sanin kowa ne cewa mafi ingancin magana shine kafa shaida yayin ciniki ba tilas bace, ba wajibi bace. Yayin da ka je kasuwa ka sayi abu, ba wajibi ba ne idan ka kulla ciniki da mai abu sai ka kira wani ka ce ya zama shaida, ko ka kira shaidu biyu ko shaida ɗaya, ba wajibi ba ne. Duk da cewa duka ɓangarorin biyu kowa ana buƙatar sa sai ya yarda. Shi kasuwanci ana buƙatar attaradi, yarda daga kowane ɓangare, daga ɓangaren mai saya da mai sayarwa. To duk da haka kafa shaida a cikinsa ba wajibi ba ne. To ballantana kuma batun saki da kome, wanda wannan yana hannun miji ne, ko da mace ba ta yarda ba, in mijinta ya ce ya sake ta, ta saku, ba ya buƙatar sai ta yarda. Haka nan kome. To in ya zanto wancan da ake buƙatar taradi tsakanin ɓangarori guda biyu ya zanto ba wajibi ba kafa shaida a cikinsa, to kaga min babu aula harkar abin nan saki da kome wanda ta ɓangare ɗaya ne kawai ake dubawa, ba ɓangaren ita mace ba. Wannan magana ita ce tafi, kuma ita ce tafi inganci insha Allah. Duk matar da aka sake ta a wani yanayi da aka hana yin saki a cikinsa, kamar aka sake ta tana al'ada, ko ya sake ta bayan ta yi tsarki kuma ya kusance ta, wanda wannan ya saba wa saki na sunna, to wannan saki ya tabbata, sakin yayi, ko da kuwa yayi shi ne ba bisa sunna ba. Kasancewarsa ba bisa sunna ba, ba shi ke nuna cewa bai yi ba.
Haka in aka saki mace tana al'ada, sakin ya tabbata, za a lissafa wannan saki kamar yadda ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wa Abdullahi dan Umar saki ɗaya da yawa matarsa tana al'ada, shi yasa ma ya ce ya dawo da ita. Inda babu saki babu magana kome. Kuma ruwayoyi wanda suka fi yawa shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masa wannan a matsayin saki ɗaya, saboda haka saki ya tabbata. Wanda yake tambayar hukuncin zaman mace mai haila a cikin masallaci don ta saurari darasi ko kuma karatun Alƙur'ani. Matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta. Da yawa daga cikin malamai suna hana macen da take da al'ada ta shigo masallaci, amma akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin babu laifi idan ta shigo masallaci, musamman ma idan akwai dalilin da zai sa sai ta shigo masallaci ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha ta ɗauko masa shimfiɗarsa cikin masallaci, take cewa Rasulullahi, ina al'ada, ina haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haidatuki laysat fi yadiki, haila ki ba a hannunki take ba. Saboda haka ta shiga ta ɗauko masa. Don haka wasu malamai suna ganin cewa babu laifi dan mace ta shiga masallaci dan sauraron karatu ko darasi dan tana cikin al'ada. Wannan kuma magana tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, saboda hujjar hana ta ɗin ba ta da ƙarfi ƙwarai da ba ta da ƙarfi. Ruwayoyin da ake da su ruwayoyi ne masu rauni. Sannan shin tambayarsa cewa shin, to wannan tambayar ta biyu ban gane wajahinta ba ma, cewa shin mace haramun ne ta shiga masallaci? To ban gane me ya kawo magana haramun ta shiga masallaci ba. Sai yake cewa shin ya halatta a yi wa mata aji a cikin masallaci? Duk wanda yana ginuwa ne akan halaccin mace mai al'ada ta shiga masallaci don karatu ko bai halatta ba. Ga wanda suka ce bai halatta ba, kaga bai kamata a yi aji a masallaci ba, domin a irin wannan za a samu mace mai al'ada ta shigo ta zauna saboda sauraron karatu. Don haka tun farko ma kada a yi. Amma ga waɗanda suke da sassauci akan haka, babu laifi don an yi ajin karantarwa, wato an riƙi masallaci a matsayin aji, an yi karatu, an yi wa mata karatu a ciki, babu komai. Mace mai tsohon ciki ko mai shayarwa idan ta sha azumi Ramadan, ciyarwa za ta yi ko ramawa za ta yi? Wannan magana tana da wato muhimmanci mata su kula. An wayi gari mata yanzu suna neman su sangarce, kowace mace in tana da ciki ko tana shayarwa sai ta miƙe ƙafa, ciyarwa zan yi ko me zan yi? Babu inda aka ce ciki ko shayarwa yana hana azumi, ba kamar al'ada ba ko biki. Al'ada ko jinin biki, in mace tana yin al'ada ba za ta yi azumi ba, ko kuma ta haihu tana jinin biki ba za ta yi azumi ba. Wannan suna daga cikin mawani'u, abubuwan da suke hana azumi. Amma ba inda aka ce don ta haihu abin nan don tana shayarwa kar ta yi azumi, ko don tana ciki kar ta yi azumi. Al'asulu shine ta yi azumi. Malamai suna maganar idan ya zanto azumin nan zai kai ta ga wani yanayi na wahalarwa yayin cikin ko kuma yayin shayarwar. To wannan kuma dukkan wani abin da zai jefa mutum cikin wahala ana ɗauke masa wannan al'amari, a ambaci hukuncin da ya kamace shi da shi. Saboda alharaju marfu'un an hadhihi al'umma, duk wani abin da zai jefa mutum cikin kunci an ɗauke masa shi a addinin musulunci. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah ya maganar azumi ya ce sauƙi yake nufi da ku ba tsanani ba. To amma wannan ba shi yake nufin cewa duk sanda mace take da ciki kar ta yi azumi ba, ko duk sanda mace take shayarwa kar ta yi azumi, kamar yadda yanzu mata suke so su mayar da wannan ta zama mazhabarsu. Da mace ta yi ciki sai ta miƙe ƙafa ta ce ita ciki gare ta, sai ta ƙi azumi, sai ta riƙa ba almajiri abinci. Sannan kuma in ta haihu wani azumin ya zo ta ce shayarwa take, ta miƙe ƙafa ta riƙa ba almajiri abinci. Shikenan sai ta wayi gari ba ruwanta da azumi. Wannan rukunin gaba ɗaya ita ya sauka da kanta.
Domin ta gama wannan shayarwar kuma kafin wani azumin ya zo ta ɗau wani cikin, shi ma kuma sai ta miƙe da ce ai bana ma ciki gare ni. Wannan ba daidai ba ne. Allah cewa an tasumu khairul lakum, ku yi azumin nan shi ya fi muku alkhairi. Me yasa zaki haramta wa kanki alkhairi saboda kawai neman wata garaɓasa ta banza da wufi, garaɓasa da ba za ta amfane ki da komai ba? Mu ba mu taso mun ga iyayenmu suna shan azumi wajen suna da ciki ko suna shayarwa, ba mu san wannan ba gaskiya. Amma yanzu duk da cewa al'amuran tafiyar da gida ya yi sauƙi a kan da, a da mace za ta yi daka, ta yi surfe, ta yi niƙa, wasu ma a ƙauye su fita su ɗauko ruwa, su yi itace, su yi waye, amma duk da haka suna azumi. Amma ke kina zaune a ɗaki da AC da fanka da waye, komai sai dai ki kirawo a yi miki, ba abin da ke kuma ki miƙe ƙafa ki ce ba za ki azumi ba, wai da wahala. Ba wacce take daka a cikinsu, ba wacce take niƙa a cikinsu, ballantana a ce tana zuwa itace ko wani abu ko ebo ruwa a rijiya, amma kuma ta miƙe ƙafa ba za ta yi azumi ba. Wani alkhairin da yake ciki a gama cin wannan kasuwar ita ba ita, ta yarda da haka. Ai wannan yi wa kai ne babbar asara. Saboda haka ana yi wa mace sauƙi idan tana shayarwa ko tana ciki, in ya zanto akwai wani yanayi na jigata da za ka tausaya wa mace in ka ganta a cikinsa. Amma 'yar wahala wadda za a iya jure mata, ke ba ki jure. Daman wasu ayyukan na ibada ai dole ne suna tattare da wasu wahala wanda dama a bisa ga al'ada sai an ɗan sha wannan wahalar. Yanzu wanda yake zaune a ofis a cikin AC kawai aikin sai riƙe biro ko ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kawai yana tarkarɓar baƙi, ba ɗaya yake ba da wanda yake kasuwa yana dako a tsakar rana, ko wanda yake ɗaukan bulo yana hawa da shi sama da yashi, kuma kowannensu an buƙace shi da ya azumi. Wahalar da wancan na kasuwa ko wanda yake dako ko wanda yake ɗaukan bulo a ka, wahalar da zai sha ta ɗara wadda wancan na cikin ofis da yake kwanci cikin AC zai sha. To wanda da yake kasuwa ba zai ce ba zai azumi ba saboda shi bai samu AC ba, sai dai a sani cewa zai samu lada in dai har ya yi ikhlasi cikin aikinsa sama da wancan da yake cikin ofis. Annabi yana cewa Aisha, ajruki ala qadri mashaqqatiki, ladanki gwargwadon wahalarki. Duk wahalar da mutum ba shi ya saya wa kansa ita ba, ta larura ce, idan ya yi aikin ibada cikin wannan wahalar to yana da lada ɗoriya akan wanda bai sha wannan wahalar ba. Saboda haka in kika daure kika kai azumin a haka, ko da za ki ɗan ɗara wacce ba ta da cikin ko ba ta shayarwar, shikenan kina da lada, ladanki sai ya ɗara na wadda ba ta shayarwar. Me yasa za ki haramta kanki wannan damar? Saboda haka in kika kuskura kika miƙe ƙafa kika ƙi, to bashi ne akan ki sai kin biya. Mu ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan kun zamanto cikin kokonto game da tashi bayan mutuwa, fa inna khalaqnakum, to lalle mu muka halicce ku, min turabin, daga ƙasa, thumma min nutfatin, sannan daga digon maniyyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin, sannan daga gudan tsoka, mukhallaqatin, mai cikakkiyar halitta, wa ghairi mukhallaqa, da wacce ba cikakkiya ba, linubayyana lakum, domin mu bayyana muku ikonmu, wa nuqirru fil arhami ma nasha, kuma muna tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifa, ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci kayyadajje, thumma nukhrijukum tifla, sannan mu fitar da ku jarirai, thumma litablughu ashuddakum, sannan dan ku isa ku isa ganiyar ƙarfinku. Wa minkum man yutawaffa, daga cikinku akwai wanda ake karɓar ransa, wa minkum man yuraddu ila ardhalil umuri, daga cikinku kuma akwai wanda ake mayar da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, domin ya kai ga yanayin da ba zai san komai ba bayan da ya sani. Wa tara al-ardha hamidatan, kuma zaka ga ƙasa ƙeƙasassa. Fa idza anzalna alaiha al-ma'a, to idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta kumburo, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar da kowane irin tsiro mai ban sha'awa. Bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya ba tare da ilimi ba, sannan yana bin shaiɗan. To sai Ubangiji ya faɗi wani nau'i na jayayyar da kafirai suka riƙa yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wasu daga cikin kafirai har yau suke kan wannan, cewa babu tashi bayan mutuwa. Da zarar aka gama rayuwa ko mutum ya gama rayuwarsa anan ya mutu, shikenan ya mutu ya tafi kenan, babu ranar da za a tashe shi, ballantana a yi masa hisabi, ballantana a kai ɗan aljanna aljanna ko ɗan wuta wuta. Suka ce ba su yadda da wannan ba, domin wannan a tunaninsu ba zai yiwu ba. Ta yaya za a yi a ce bayan mutum ya mutu ya rididdige ya zama ƙasa, sannan wai a sake tashinsa ya sake dawowa da ransa? Suka ce wannan ba zai yiwu ba. To Ubangiji Subhanahu wata'ala ya riƙa yi musu hujja ta hankali iri biyu a cikin Alƙur'ani. Hujja ta farko irin ita ce wannan maganar halittar ɗan adam a lokacin da babu shi, Allah ya samar da shi, wato halittarsa ta farko. Sai kuma hujja ta biyu ita ce abin da ya shafi ƙasa da take bushe a ƙeƙashe. Ubangiji Subhanahu wata'ala idan ya saukar mata da ruwa, shikenan sai ta dawo ta rayu ta fitar da tsirranta. To shine Ubangiji Subhanahu wata'ala anan ya kafa waɗannan hujjoji guda biyu ga dukkan masu hankali. Idan suka tsaya suka yi tunani akan wannan, za su gane cewa eh lalle Ubangiji Subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Ga wata hujja nan kusa da su, kuma abu ne da yake ta faruwa a gabansu suna gani, amma sun kasa tunanin cewa wannan hujja ce mai ƙarfi da take nuna cewa mai wannan aiki zai iya sake halitta bayan mutuwarsa. Ita ce halittar samar da mutum bayan da babu shi. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo mutane ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ku mutane waɗanda kuke jayayya akan iko na, in ji Allah, kuke jayayya akan ƙudurata na cewa ba zan tashe ku bayan mutuwa, ko kuma kuna ganin ma ba zai yiwu ba, ko kuma a'a ba za a yi ba. To shine Allah ya ce to ku tuna, fa inna khalaqnakum min turabin in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kuna shakka Game da tashi bayan mutuwa. Fa inna khalaqnakum min turabin, to lalle mun halicce ku min turabin, daga ƙasa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam na farko, shine Annabi Adam, daga ƙasa. Wanda yayi wannan, babu shakka zai iya sake halitta bayan wannan halittar ta mutu. Wannan yana daga cikin inkarin da suke yi da jayayyar da suke yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah yana cewa: daraba lana mathalan wa nasiya khalqah, qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Allah ya ce dan adam, wato kafiri, ya buga mana misali amma ya manta da halittarsa, har ma yana cewa wai man yuhyi al-idhama, wane ne zai iya raya kasusuwa, wa hiya ramim, alhalin tare tattake. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa su kafirai ba su yarda da wata rayuwa ba sai wannan da suke ciki, suna cewa ita ce kaɗai rayuwa, amma babu maganar a tashe su bayan mutuwa. Wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wa ma nahnu bimab'uthin. Suka ce wannan rayuwar ta duniya ita ce kaɗai rayuwa, babu wata, wa ma nahnu bimab'uthin, kuma mu ba za a tashe mu ba, in hiya illa mautatuna al-ula wa ma nahnu bimunsharin. Suka ce mutuwar mu ta farko ce kawai, wato mutuwar da za mu yi ɗin nan guda ɗaya ita ce, kuma ba za a tashe mu ba bayan wannan. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kafa musu hujja akan cewa bayan sun mutu Allah zai tashe su daga kaburburan su zuwa ga farfajiyar alkiyama, inda Allah zai musu sakamako. Ya kafa musu hujja da halittar su ta farko da Allah subhanahu wata'ala yayi, wacce halitta ce daga babu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Da babu ku, daga baya Ubangiji yayi ku. To wanda yayi ku ɗin nan a karan farko sai ya kasa yin ku kuma, ko ya sake ke kasa dawo da ku bayan kun ritattake, kun zama ƙasa, kun zama turbaya. Babu shakka a kiyasin ku ɗan adam, ku da kanku kun san cewa ƙirƙirar abu a karan farko ya fi wahala akan maimaita shi. Wannan a kiyasin ku ku mutane, duk da cewa shi Ubangiji subhanahu wata'ala da farko da ƙarshe ɗaya ne a gunsa. Babu wani abu wanda za a ce wannan ya fi sauƙi a gurin Allah, wannan kuma ya fi wahala a gurinsa. Amma ku da kanku a tunaninku ai kuna da wannan fahimtar cewa duk abin da za a farar da shi, to fararwar ta fi a sake maimaita shi wahala. To idan ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya farar da halittar ku daga babu, to ta yaya kuma zai kasa dawo da ku? Ya kamata tunaninku ya baku cewa ai wannan ma shi yafi sauƙi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine wanda ya fara halitta sannan kuma zai dawo da wannan halittar, wa huwa ahwanu alaihi, kuma wannan yafi masa ma sauƙi. Wato a tunanin da kuke da shi wannan yafi sauƙi. Allah subhanahu wata'ala a wani gurin yake cewa qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Ya buga mana misali ya manta da halittarsa, ina cewa wane ne zai tashi kasusuwan nan bayan sun tattake? Allah ya ce qul, ka ce da shi, yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, wannan da ya kage halittar ta a karan farko shine zai raya ta, shine zai sake dawo da ita. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi masani ne da kowace irin halitta. Haka nan Ubangiji yana faɗa kamar da muka karanta a Suratul Anbiya a bara, kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Kama bada'na awwala khalqin, kamar yadda muka fara farkon halitta, nu'iduhu, haka nan za mu sake dawo da farkon halitta, wa'adan alaina, wannan alkawari ne muka ɗauka wa kanmu, inna kunna fa'ilina, kuma mu masu yin haka ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa sayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra. Za su ce wane ne zai sake dawo da mu? Allah ce ka ce da su allazi fatarakum, wanda ya kagi halittar ku, awwala marra, a karan farko, shine zai sake dawo da ku. Tunda har bai wahala ba lokacin halittar ku, to ya zai kuma wahala wajen dawo da ku? Afa ayina bil khalqil awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Allah ce mun wahala ne ko kuma mun gaza ne a halittar farko? Allah lalle bai gaza ba. Bal hum fi labsin min khalqin jadid, suna dai cikin rikici ne Da rikicewar tunani game da sabuwar halitta da Allah zai musu. Don haka ɗan adam yana mantawa da wannan. Walaqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun. Allah ce hakika kun san, kuna da labarin halittar farko, kun san da ita, domin ga ku karan kanku shaida ne. To falawla tadhakkarun, me zai hana ba za ku yi tunani ba? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin 'ala an yuhyiya al-mauta. Allah subhanahu wata'ala ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, ashe dan adam bai zanto dugon maniyyi da ake zubawa a mahaifa ba. Thumma kana 'alaqatan, sannan ya zama gudan jini. Fa khalaqa, ubangiji ya halicce shi, fa sawwa, ya daidaita halittarsa, fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, ya sanya dangogi biyu, mace da namiji, da gare shi. Alaysa zalika, ashe wannan da yayi wannan aiki bai zamanto bi qadirin ala an yuhyiya al-mauta, bai zamanto mai iko ya sake raya matattu ba? Babu shakka ubangiji yana da wannan. Abin da yake jawowa suna mantawa da wannan shine suna mantawa da halittarsu ne. Amma da ɗan adam yana duba halittarsa da Allah subhanahu wata'ala yayi, da Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun, ku duba kanku halittar kanku, yanzu ba za ku zama masu basira ba, ba za ku gane ba. To da ɗan adam yana tuna halittarsa, to da ba zai yi jayayya akan ƙudurar Allah ba. Da duk abin da aka ce Allah zai yi ba zai ja da wannan ba, domin shi karan kansa shaida ce, yana ga irin zubin halittar da Allah ya masa, wanda babu wani wanda ya taɓa yin irin wannan, kuma babu wanda zai iya irinta. Yana ganin wannan, amma kuma sai ya manta kuma ya riƙa jayayya akan ikon Allah da ƙudurarsa. Wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Yanzu dan adam kafiri yana cewa a idha ma mittu, yanzu ashe idan na mutu, la sawfa ukhraju hayya, za a sake wato fito da ni da raina. Allah ya ce awala yadhkuru al-insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Yanzu shi wannan mutum kafirin nan ba zai tuna bane cewa mu muka halicce shi a da bayan babu shi, bayan da babu shi muka halicce shi. Ashe kaga da ya tuna ba zai tsaya yana cewa in ya mutu za a sake dawo da shi ba. Shi yasa Allah ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya buga mana misali ya manta da halittarsa. Saboda wannan mantuwar da shedan yake sanya wa dan adam kafiri ita take sawa har ana jayayya da shi akan cewa Allah zai sake dawo da shi bayan mutuwa. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su hujja a nan ƙarfa wacce babu wanda ya isa ya musunta ta. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana halittar ɗan adam na farko, wanda ita ce aƙidar dukkan wani mai addini basamawi, cewa aƙidar ɗan adam na farko Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce shi da ƙasa, shine Annabi Adam alaihi salam. Fa inna khalaqnakum min turabin, mun halicce ku daga ƙasa, domin asalinku daga Annabi Adam kuke, kullukum li Adam wa Adamu min turab, dukkaninku daga Adam kuke, kuma Adamu daga turbaya yake. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa alayhi salam kamar misalin Annabi Adam ne, Allah ya halicce shi ne da ƙasa, sannan ya ce da shi kun fayakun. Saboda haka ko nan rassa ne na wannan tushe na asali, shine Annabi Adam alayhi salam, ku rassa ne, reshe kuma yana bin asalinsa ne, yana bin tushensa ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana wannan cewa halittar ɗan adam daga turɓaya ce. Waɗanda suke ƙoƙarin sukar Alƙur'ani suna cewa Alƙur'ani ya yi ta maganganu mabambanta game da asalin halittar ɗan adam. Wani guri a ce min turabin, an halicce shi daga ƙasa. Wani guri a ce min tinin, an halicce shi daga yumɓu. Wani guri a ce min ma'in mahin, an halicce shi daga ruwa wulaƙantacce, khuliqa min ma'in dafiq. Wani guri kuma a ce an halicce shi min hama'in masnun, walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun, ce mun halicci ɗan adam min salsalin, daga ƙeƙasasshen yumɓu, daga ƙeƙasasshen wato taɓo wanda yake amo, min hama'in, daga taɓo wanda yake masnun, wanda yake wari.
Yake hamami. To suka ce a nan Alƙur'ani yana ta maganganu mabambamta game da asalin halittar ɗan adam. Wani guri ya ce yumɓu, wani guri ya ce ƙasa, wani guri ya ce ruwa, wani guri ya ce taɓo, wani guri ya ce busasshen taɓo mai ƙara mai amo, salsal, wani guri salsalin kal fakhar, wato daga taɓo busasshe kamar kasko. To wannan jahilci ne zai sa mutum ya yi wannan magana. Inda ya san Alƙur'ani da batun da yake yi dangane da halittar ɗan adam, ba zai ce Alƙur'ani yana faɗar maganganu mabambanta juna ba, sai dai ya fahimci cewa Alƙur'ani yana faɗar wato matakai zango-zango da halittar ɗan adam ta biyu. An san farkon halittar ɗan adam min turabin, daga ƙasa. Ƙasan nan in ta haɗu da ruwa ta zama taɓo. Ƙasa sannan ruwa, an samu taɓo, an samu yumɓu. Yumɓun nan in ya jima zai yi baƙi, zai yi baƙi. In ya daɗe abin nan, in taɓo ya daɗe a guri, ruwa ya cakuɗa, zai kuma zai riƙa fitar da wani hamami a jikinsa. Shine hama'in masnun. Hama taɓo wanda yake busasshe, abin da wanda yake a baƙi kuma yana fitar da wani hamami, yana fitar da wani wari. Sannan in ya jima a rana ta dake shi kuma zai iya bushewa, ya zama salsal kenan, ya zama in ka dake shi zaka je yana ƙara kalfakhar. To wannan shine matakan halittar ɗan adam. Turabin ne min ma'in, sannan wannan ma'in ɗin zama hama'in masnun, sannan wannan sai zama salsalin kalfakhar. Sauraka ana faɗar irin marahil da wannan ƙasa wanda ita ce farko ta asali da aka halicci ɗan adam da ita, matakan da ta biyo har ta zama mutum, kamar yadda daga baya, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam min tin, farkon halitta daga tin ne, sannan daga baya kuma yadda aka halicce shi, aka halicci sauran zurriyar Annabi Adam alaihi salam daga digon maniyyi, wanda wannan digon maniyyi kuma ya bi matakai da kamar yadda zai zo a cikin wannan aya, allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insan min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, shine wanda ya kyautata kowane abu da ya halitta, wa bada'a khalqal insani min tin, ya fara halittar dan adam daga tabo, shine Annabi Adam, thumma ja'ala naslahu, sannan sai ya sanya zurriyar Annabi Adam min sulalatin min ma'in mahin, daga tataccen ruwa wulaƙantacce, shine digon mani. Saboda haka farkon halitta daga ƙasa ce, sannan kuma daga baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci zurriyar Annabi Adam alayhi salam min nutfatin ko min ma'in mahin ko min sulalatin min ma'in mahin, daga tataccen ruwa shine digon maniyi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya ambaci wannan halitta da yi. Saboda haka anan min turabin ana nufin asalin halittar ɗan adam shine asalin halittar Annabi Adam alaihi salam, wanda daga baya kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da halittar zurriyarsa daga digon maniyyi kamar yadda wannan ayat ta nuna. Wasu daga cikin masana sukan ce asalin ɗan adam duka da ƙasar ne, sawa'un Annabi Adam da ma wanda yake zurriyarsa, saboda abin da yake fita daga jikin mutum na digon maniyyi asalinsa abincin da yake ci ne, abincin nan kuma asalinsa daga ƙasar ne. Saboda haka dai abin yana komawa ne ga ƙasa. Saboda haka suke cewa min turabin ana nufin asalin ɗan adam har ma wanda zai zo bayan Annabi Adam ɗin, wato zurriyarsa, dukkaninsu min turabin ne. Wasu kuma daga cikin malamai suna inkarin wannan, kamar Al'alamatu Shanqiti, shi yana cewa wannan tafsirin ba daidai ba ne, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya marhalar nutfa marhala ce mai zaman kanta, ba ita ce marhalar turab ba. Aka yi amfani da summa wacce take nuna akwai muhla, ba tare suke ba. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma a waccan aya cikin Suratu Sajda ya bayyana abin ƙarara Wa bada'a khalqal insan, wa bada'a khalqal insan, farkon halittar ɗan adam sai ya fara ta min tin, sai ce thumma ja'ala naslahu. Kaga kenan 'ya'yan su ba daga tin ba ne, su kuma min sulalatin min ma'in mahin. Saboda haka yake cewa bai kamata a haɗa abin ba a ce ai ɗan adam daga ƙasar ne saboda digon mani daga ƙasa yake, daga abinci yake, abinci daga ƙasa yake. Ubangiji ya nuna akwai muhla tsakanin wannan halitta da wannan, ba abu guda ɗaya ba ne, kamar yadda a nan ma ya nuna akwai muhla, min turabin thumma min nutfatin. Aka yi amfani da kalmar thumma da ake nuna cewa wannan marhala ba ita ce wannan marhala ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya halicci ɗan adam, inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin, sannan daga digon maniyyi, wato mun halicce ku daga digon maniyyi. Alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, shi ɗan adam bai kasance digon maniyyi ba, yumna wanda ake zubawa a mahaifa. Thumma min alaqatin, sannan wannan digon maniyyi kuma ya rikide bayan wani lokaci ya koma gudan jini, ya koma gudan jini, jini jawur wanda zai ɗamfara a jikin mahaifa. Sannan thumma min mudghatin, sannan ya koma ya zama tsoka, mukhallaqatin, mai cikakkiyar halitta. Wato mudgha ita ce tsoka, gudar tsoka, bi qadri ma yamdughu al-insan, gwargwadon abin da mutum zai loma, zai tauna. Wato in tsoka ce gwargwadon wanda za a yi loma da ita. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana jawo hankalin ɗan adam akan abin da yana ganinsa yana faruwa kullum a gabansa, amma kuma bai fahimci cewa wata babbar ƙudura ce ta Ubangiji a nan ba, wacce za ta sa shi ya sadu da ya miƙa wuya ga dukkan wani abu da ake gaya masa na ƙudurar Allah. Haihuwa da kullum ake ganinta, a kullum a bayan ƙasa ana haifar miliyoyin ɗan adam, miliyoyin ɗan adam ake haifa a bayan ƙasa.